Abba gida gida, wallahi uwahi ba ta haihuwar banza ba. Allah ya ƙara sutura, ya ƙara arziki, Allah ya tsona idon maƙiya.
Ana so za a karɓe masa mulki.
Allah ba zai ba su iko ba, da ikon Allah. Allah ba zai ba su iko ba, miyagu.
Allah ya zaunar da su, duk wannan abubuwa Allah ya kwantar da su, kuma 'ya'yayen namu ma suna ta musu addu'a ga 'ya'yayenmu yanda ya taimake mu, Allah ya taimake shi domin hasken Kur'ani.
Sunana Alhaji Tijjani Shehu, kuma daga ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Municipal ke.
Eh, municipal kenan.
Kana ɗaya daga cikin iyayen yaran da za su tashi zuwa ƙasar Indiya kenan?
Eh, ina ciki, kuma muna farin ciki da wannan ci gaba da muka samu. Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma, mai kwarjini, mai martaba, ɗan dangi, ɗan asali, ɗan jinin Dabo mai albarka, ya gaji kakanninsa da tagomashin kyautatawa jama'a. Muna yi masa addu'a, halin da muke ciki na wasu da suke kawo mana barazana, Allah ya sa barazana ta koma kansu su ji kunya. Kuma muna yi masa fatan alheri da nasarori. Kai ko a yanzu a kwanakin da gwamnatinsa ta yi, ta fi shekaru 8 ɗin Ganduje. Muna
Ba za a ce ko dan ɗanka ya fito ba ne?
Yo, ko a wancan tsarin ma ai ɗana ya fita, dan Malaysia ya samu. Ɗana na fari ya samu Malaysia, inda ya je ya yi computer engineering. To kuma yanzu wanda ya medicine shi ma Allah ya kawo, ƙaninsu ne na uku, na huɗu, shi ma gashi Allah ya bashi.
Dai a gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗanka ya fita, sannan yanzu ta Abba bayan shekara 8 da Ganduje yi, shi ma yanzu ɗanka zai fita.
Insha Allah.
Kuka ci Kwankwasiya.
A'a, mu kam da su da mu ai ma jini ne kawai. Sau dangi ne ma, bari in gaya ma Malam Amir, dangi ne ma, dan duk mun haɗe da su a gidan Dabo.
Sunana Jabir Suleiman Muhammad.
Malam Jabir, ga ka a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano. A me ya kawo ka?
To, ni na zo wannan fili ne na Malam Aminu Kano International Airport, na rako ɗana da shi ma ya rabauta daga wanda Allah ya rabauta su da zuwa ƙaro karatu. Rana kwatsam kawai sai zuwa aka yi aka ce mana ai ya samu, kuma ba hanya, kar ka ce ko wani muka sani ko wai dan saboda alaƙar siyasa, duk babu wannan.
Ka san ita wani lokacin akan cewa hanya tana tasiri, ko da ba alaƙa ba wata 'yar emblem ɗan na goro da aka ba wani hanya.
To ai alhamdulillah, zan iya ce ma ni wannan tsarin na gan shi. Duk wanda ya ce ma wai ana ba da wani na goro ba ma hanya ba, hanya dama mu kau da ita. Ni na gaya ma ba wanda na sani a gwamnatance, ballantana a ce ko mun bi hanya ne mun je mun kai takardu an abun nan yanda kowa yake kai takardu aka je aka kai, kuma cikin ikon Allah aka samu, har da abokin shi, shi ma abokin nashi cikin yardar Allah duka sun samu.
Irin farin ciki kake a yanzu a wannan rana gashi ka rako ɗan?
Ai farin cikin da nake farin ciki ne mara misaltuwa, wanda zan iya ce ma ni ban taɓa tsintar kaina a farin ciki irin wannan ba, tunda wannan shine abin da muka zaɓi Abba Kabir Yusuf, kuma gashi ni yanzu alhamdulillahi wallahi an biya ni. Dan da aka zo aka ce min a shekaran jiya da aka ce min an ce za su je gidan gwamnati, suna daga cikin ɗaliban da za su fara tashi, wallahi sai da na kwana ban yi bacci ba saboda tsabar farin ciki. Na gode wa Allah, na yi wa mai girma gwamna addu'a da shi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne ya kawo wannan, ya assasa wannan abin na alkhairi.
Za mu so mu san sunan bawan Allah.
Sunana Hafiz Umar Sa'ad.
Allah Hafiz, ga ka a filin tashi da sauka, me ya kawo ka?
Na zo domin rakiyar ɗan uwana kuma ƙanina shaƙiƙina wanda muke ciki ɗaya da shi, wato Faiz Umar Sa'ad, wanda gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, ya ji kan mahaifansa, ya biya musu, ya ɗauki nauyinsu bisa wannan karatu da za su je su yi a Sharda can ƙasar Indiya kenan, sakamakon ɗaukar first class da aka yi a cikin jihar Kano su 1001.
Wane irin hanyoyi kuka bi wajen ganin kun samu wannan? Akwai sanayya ko na goro da kuka bayar aka kasance an shigar da sunansa?
A zahiri na gaskiya babu wata sanayya, babu ma kuma wani na goro. Hasali ma mu ba wata hanya ta siyasa da muka sani wacce za mu iya bi domin nema wa ɗan uwanmu. Kawai an duba cancanta, gwamnati ta duba cancanta, kasancewar shi ya yi karatunsa a Bayero University a ɓangaren geography.
Ya zama ya samu first class. So aka ƙwarara mu cewa lallai tunda ana cikewa duk wani harkoki da mutum ake ciki gwamnati take ɗauka, shi ma ya je ya cike. Da ya je ya cike kuma muka yi nasara, Allah ya taimake mu ba tare da mun bi wata kowace iriyar kafa ba. Allah ya taimake mu, gwamna ya ji kanmu, aka samu wannan dama kwakwara.
Mu yanzu a 'yan uwanmu a familin ba abin da mu ce wannan tafiya ta Kwankwasiya, sai dai mu ce in Allah ya da sai ta yi takwas. Albarkacin manzon Allah, in suka gama su ma su ƙara kawo wani wanda zai ƙara irin wannan aikata abin da ake yi wa al'ummar jihar Kano. Dan yanzu yau na zo iya faɗin nan, sama da mutum 3,000 jama'a suna cikin wannan, suna cikin farin ciki. Sama da mutum 1,500 za ce za su samu tagomashin za su tafi wannan abu. To kaga ai sakamakon sama shekara 8 wanda da ko firamare ko makarantar firamare ta irin Baban Ladi ake cewa ba mu ga an kai mutum ba, amma sakamakon wannan mun gani, mu shaida ne, ta faru a kaina a cikin gidanmu an amfana. Ko iya haka za mu ce alhamdulillah, wannan gwamnati dara zama daram dam.
Sunana Laraba Garba Kiru.
Me ya kawo ki filin tashi da sauka na jirgi na Malam Aminu Kano?
Na zo don in farin ciki, Allah ya ba ɗana scholarship. Mai girma gwamna ya ɗauki nauyin karatunsu, za su shekara 2 a waje su ƙaro ilimi.
Ya sunan ɗan naki?
Kabiru Uba Kiru.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Kiru.
To a lokacin da ake neman a samun tafiya wannan karatu, kun san wani ɗan majalisa ne da kwamishina da kuka bi ta ƙarƙashin su, ko koya aka yi abin ya kasance?
Wannan muka sani. Wannan gwamnati gwamnati ce ta adalci, ta talakawa, ba ta da ƙabilanci. Ita dai ta yi ne wani Allah iba fokilas ta ba ta ka takardunsa ta ɗauke shi ije ɗan talaka ya ƙaro ilimi, abin da ba zai in ba mai kuɗi ne shi ba zai iya ba. Ko ba gaskiya ba? To muna mu talakawa ne. To kaga inda Allah ya ba mu, saboda Allah ya tafa gwamna ne mai adalci. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Allah isaka mai da Allah isa a gama lafiya. Allah.
Wataƙila 'yan uwanku suna cikin farin ciki duba da wannan damar da aka samu.
Sosai kuwa. Allah ya ƙara arziki, Allah ya tsona ido.
To dama shi ya taɓa hawa jirgi ne ya zaga ƙasashe?
Eh to, da ike neman wannan ne, da ike ya je ina Abuja aka kira su interview, ina hanzari ya dai hayo daga Abuja ya dai zo Kano. Amma in ba da shi ba sai yau da zai hau wannan mai nisan zango yayi.
To ke kin taɓa zuwa filin jirgi?
Ni ban taɓa zuwa nan ba sai yau Allah ya kawo ni.
Taɓa zuwa filin jirgi ba sai yau?
Ban taɓa zuwa ba sai yau.
Sanadiyar wa?
Sanadiyar Abba, Abba Gida Gida. Ya ɗau 'ya'yanmu karatu, muka zo mu yi godiya, mu farin ciki, mu sa albarka a al'amari.
Ana so za a karɓe masa mulki.
Allah ba zai ba su iko ba, da ikon Allah. Allah ba zai ba su iko ba, mu yagu.
Yanzu ku da 'yan uwanku kenan kuna cikin farin ciki.
Ga mu rairan mun jazo sa albarka, a tashi a je lafiya a da lafiya.
Me saƙonki na ƙarshe ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya assasa abin da kuma Abba Gida Gida?
Mai albarka, tsohon arziki kenan. Tsohon arziki, ai mu Kwankwaso tuni muke son shi. Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah isaka da alkhairi. Allah isa a gama lafiya.
Zubaida Isiyaku Kiru.
Zubaida, ga ki a filin jirgi, dama kin taɓa zuwa?
Wallahi Allah bai taɓa kawo ni ba in banda wannan hanya ta alkhairi. Ubangiji ya Allah, Allah ya maida shi shekara 8, daga shekara 8 Allah ya maida shi shugaban ƙasa.
Waye kenan?
Abba Gida Gida, wallahi uwahi ba ta haihuwar banza ba. Allah ya ƙara sutura, ya ƙara arziki. Allah ya tsona idon maƙiya.
Shin akwai ɗan gidanku ne da zai tafi?
Kabiru Uba Kiru, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare mana su, inda suka tsaya Ubangiji Allah ya daɗa tsaya masu.
Za a gidanku me matsayin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To mu matsayin shi, ai mu ya dai mu ce ya Ubangiji Allah, Allah ya daɗa ɗaukaka shi, ya daɗa gaba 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 har gaba har.
Ana shari'a ana ganin za a karɓa mulkin daga hannunsa.
Shi gangada Allah, Allah kai ya ba su iko, Allah kai ya ba su iko, Allah ya waɗanɗana aniyarsu.
Sunana Hajiya Lami Aminu Garba.
Hajiya, ga ki a filin tashi da sauka na jirgi na jihar Kano, me ya kawo ki?
Wallahi mun zo rakiyar yaro na ne, shi ma ya samu, Allah ya yi ya tashi har da shi.
Me ya samu?
Ya samu shi ma wannan makarantar da za da scholarship ɗin nan na Kwankwasiya nan da aka raba, zai tafi India domin ya yi masters ɗinsa.
To Hajiya, wane hanyoyi kuka bi na sanin kwamishinoni ko 'yan majalisu kafin ku samu wannan dama?
Wallahi babu wata hanya da muka bi, kawai dai daga Allah ne, kuma dai ya riga ya karatunsa ne ya kai shi ya yi qualify, yana da First class ne. To ana fafaɗa ana cewa suka kai CV ɗinsu, to da ya kai sai Allah ya taimake shi, kawai shi ma sai ya samu aka ɗauke shi.
Yanzu wanne irin farin ciki kike?
Wallahi ina farin ciki, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara musu riƙo. Allah ya taimake su, Allah ya tabbatar mana da alkhairi baki ɗaya. Mun yi farin ciki, Allah ya ƙara ɗaukaka mai girma gwamna da kuma jagora Kwankwaso.
Ke ma akwai ɗanki a cikin wanda za su tafi ƙasar?
Ɗana a ciki. Sunansa Muhammad Abdullahi Adamu.
Hanyoyi kuka bi wajen samun wannan dama?
Wallahi mu dai Allah ne ya taimake su dai da takardar makarantarsu. Allah ya taimake su kuma gwamnati ta dafa musu. Shine Allah ya sa za su yi tafiyar nan.
Ina nufin ba wani kwamishina da kuka sani ko ɗan majalisa?
A'a, ba wanda muka sani. Babu wanda muka sani a ciki.
Wace ƙasa za su tafi?
Ƙasar Indiya za su tafi.
Kamar Hajiya tana cikin farin ciki.
A ina cikin farin ciki. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya zaunar da shi. Kuma mu ne masa fatan alheri, mu ne masa fatan alheri. Allah ya ji kan.
Akwai shari'a a gaban gwamna, na fata kike masa?
To Allah ya taimake su, Ubangiji Allah ya zaunar da su, Allah ya zaunar da su. Duk wannan abubuwa Allah ya kwantar da su. Kuma ƴaƴayen namu ma suna ta musu addu'a. Ga ƴaƴayenmu yanda ya taimake mu, Allah ya taimake shi domin hasken Kur'ani.
To mun gode.
Sara mun gode, mun gode, mun gode.
Sunana Fatima Shu'aibu.
Fatima, kina cikin masu tafiya ƙasar Indiya?
A'a, ba na ciki, yayana ne yake ciki.
Yanke uwa ɗaya?
Uwa ɗaya, uba ɗaya.
Menene sunansa?
Abdullahi Shu'aibu.
To wane irin farin ciki zaki nuna a wannan rana? Na ga tun ɗazu sai dariya kike.
Kai, ai farin cikin da zan nuna ba zai fisaltu ba. Muna godiya sosai, muna yi wa Abba Gida Gida godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Yayana ya tafi Dubai, ƙasar Dubai ya tafi.
Wane hanyoyi kuka bi wajen samun wannan damar? Kun ba da na goro?
Kai, ba na goro ai a wannan tafiyar. Dan duk wanda yake cikin wannan tafiyar ba zai ce ya ba da na goro ba, kawai ikon Allah ne. Allah ya sa suka tashi.
Hajiya fa mahaifiya ce ko kaka ce?
Mahaifiya ce. Salamu alaikum.
Babu wani irin jin daɗi za ki nuna ga ɗanki zai tashi zuwa Indiya?
Haba, jin daɗi ai yau farin ni tun ma da aka ce za a tafi da su, farin ciki nake cikin farin ciki har ya zuwa yau.
Sunana Maryam Haruna.
A Maryam Haruna, kina cikin masu tafiya ne?
A'a, ba na ciki, amma mijina yana ciki.
Yana cikin ɗaliban da gwamna zai fitar ƙasar waje?
Eh, yana cikinsu, insha Allah.
Tunda ke kike tare da shi, lokacin da ya ji sunansa cewa zai tafi ƙasar Indiya, ya kika fahimci farin ciki a zuciya?
Wallahi farin ciki a lokacin ma da aka faɗa mai ya zai tafi, har sujada sai da yawa Ubangiji. Tsabar farin ciki wallahi.
Ke yanzu gashi mijinki zai tafi ƙasar waje ƙaro karatu. Kina cikin farin ciki kuma kina cikin alhini. Wanne irin fata kike a gare shi idan ya je?
Ina mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su abin da suka je nema. Allah Ubangiji ya ba su abin da suka je nema, Allah ya sanya albarka a cikin karatun nasu.
Ke me matsayin Abba Gida Gida a wajen ku?
Gaskiya Abba Gida Gida matsayinsa a guna ya ma wuce uba. Wallahi tunda Allah dai Ubangiji ya mai albarka.
Ga shi ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya assasa abin. Wane fata kike musu?
Ina musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mulkin nasu ya ci gaba daga nan har shugaban ƙasa.
Idan ya zo dawowa mijinki, me kike so ya taho miki da shi tunda Indiya zai je?
Ina son ya taho min da tsaraba kayan Indiya kamar su sari.
To ina
Kina cikin wanda za su fita ne ko mijinki?
A'a, ni miji mai gidana ne yake ciki. Ina matuƙar farin ciki, farin ciki mara misaltuwa.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Kumbotso Local Government, ƙaramar hukumar
Kumbotso
dai Local Government. Eh.
Lokacin da sunansa ya fito a ciki, akwai hanyoyin da kuka bi ne kuka ɗan ba da cin hanci ko sanayya?
Gwamnatin Abba Gida Gida inda take matuƙar burge ni kenan, babu ruwanta da hanya, ba ruwanta da wai kai wane ne ko ɗan wane ne, waye ko waye kai, 'ya'yan talakawa ba hanya ba komai, kawai iliminka ne, iliminka ne da kuma hanyar Ubangiji, amma babu wata hanya, kawai daga Allah.
Me matsayin Abba Gida Gida yanzu a wajen 'yan uwanku, musamman ke da mijinki?
Inna ilaihi raji'un. Ai matsayin Abba Gida Gida ba zan taɓa misalta shi ba. Ai mu ran mu fansa akan Abba Gida Gida. Insha Allah mu da Abba Gida Gida mutuka raba.
Akwai shari'a a gabansa. Akwai shari'a a gabansa. Na fata kike?
Bi iznillahi shari'a ma ai Abba Gida Gida shine ma gaba ɗaya zan ce me zan ce shine ma akan gaba. Ai shari'a ma an yi ta an gama, shi Ubangiji ya riga ya yanke hukuncinsa bi iznillahi. Wancan ya ci an danne masa, sannan wannan ma a danne masa, to Allah yana ji kuma yana gani.
Da alama kina cikin farin ciki.
A'a, farin ciki mara misaltuwa ma.
Kin yi ban kwana da mai gidanki zai tafi India. Akwai tsarabar da kike so ya kawo miki in ya tashi da?
A tsarabobi ma.
Kamar me da me?
Ga su na abubuwa da ake mana posting ɗinsu daga India zuwa nan. Muna dogwayen rigunan nan, abayoyi, duk muna so.
Abba Gida Gida Abba.
Abba Gida Gida Abba.
Abba Gida Gida Abba. Yau a Kano babu ta baba.
Abba Gida Gida
Mu ɗau kwano mu ɗau roba.
Abba Gida Gida
Mu kyala halin su ‘yan roba.
Abba Gida Gida
Kowanne gida akwai Abba. Kai ai babu gidan da ba Abba.
Abba Gida Gida
A masallaci akwai Abba.
Abba Gida Gida
Makarantu ma akwai Abba. A kasuwanni ma akwai Abba. Ofis ofis akwai Abba. Ina matasa naku ne Abba.
Abba Gida Gida
Zawarawa nasa ne Abba.
Abba Gida Gida.
Ɗalibai na ta kira suna Abba.
Abba Gida Gida.
‘Yan kasuwa murna suke Abba.
Abba Gida Gida.
Ga manoma nasu ne Abba. Malamai ne maka addu'a Abba. Sarakunanmu da martaba Abba. Ma'aikata na san ganin Abba. Tijjani na Gandu naka ne Abba.
Abba Gida Gida.
A PDP sai mu ɗan duba. Gwamnan Kano zaɓinmu ne Abba. 2019 ƙuri'ar ka ce Abba. Kai ku ce Abba Gida Gida Abba.
Abba Gida Gida.
A'in Jafar gata ta shirya. Jininsu zai hau har da mafiwa. A'in Jafar taka ce Abba.
Abba Gida Gida.
Mace mai kamar maza gidan Abba.
Abba Gida Gida.
Na Baba Atiku ne Abba. Shugaban ƙasa a PDP. Ga Waziri mu zaɓi PDP. Zaɓin mu Atiku ga Abba.
Abba Gida Gida.
Na Kwankwasa jarumi Abba. Ɗan Kwankwasiya gashi mun duba. Madugu Kwankwasa ga.